Manyan ibtila'i guda huɗu wanda suka faɗa ma ƙasar Faransa a lokaci guda, wanda hakan ya tsindima al'ummar ƙasar cikin yanayi wanda mutane da dama a halin yanzu suke fuskantar rasa rayukansu. Wasu sun alakanta hakan da alhaki kwikwiyo. Kamar yadda masu iya magana suke cewa sharaɗin aiki ne, idan ka aika shi wajen wani ba shakka zai je ya dawo kanka. Wannan shine abin da ake alakanta shi da yanayin da ƙasar Faransa ta tsinci kanta a halin yanzu. Fuskantar yanayi na tsananin zahi a lokaci guda wanda al'ummar ƙasar suka tsinda da kuma karamcinta a cikin ƙasar a halin yanzu. Hakan ya haifar da ababe daban-daban, kama daga rashin rayuka na dubban mutane wanda suke rayuwa a cikin ƙasar, musamman babban birnin ƙasar Paris a halin yanzu, da kuma wani adadi mai tarin yawa wanda suke fuskantar yanayi na ɗimuwa wanda a halin yanzu suna ƙarƙashin kulawar likitoci a cikin ƙasar kuma a wurare daban-daban, ba wai iya Paris ba. Baya da haka an fuskanci yanayi na babbar tsawa wanda ta tilasta ma wasu manyan sansani na wutar lantarki tashi daga aiki ko kuma tahiya dogon hutu. Kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, shin ko kun ga wata kafar yada labarai na ƙasashen Turawan Yamma wanda suka baku labarin rasa rayukan sama da mutum 1000 a ƙasar Faransa a cikin kwana 3? Tambaya ce wannan. Idan muka takaita abin a cikin kalmomi matsakaita, za mu iya cewa ƙasar tana fuskantar yanayi na rasa rayuka da dama daga cikin 'yan ƙasar da salwantar rayuwar wasu, da kuma fuskantar yanayi na tsananin zafi wanda wasu daga cikin 'yan ƙasar suke kasa zama a cikin gidajensu. Baya da haka kuma tituna sun zamanto ɗib, wasu wurare ma da motoci ake amfani domin haska tituna ko kuma ganin abin da yake gaba. Baya da haka kuma akwai ibtila'i na babbar tsawa wadda ta tayar da manyan sansani ko cibiyoyin wutar lantarki wanda suke aiki a cikin ƙasar, duk da dama daga cikinsu akwai wanda sun ɗauki tsawon lokaci ba sa aiki. Wannan su ne abubuwan da aka bayyana, amma kamar yadda wato hukumomi na ƙasar suka bayyana, sun ce wannan matsala da ƙaramcin wutar lantarki ta zo daidai da lokacin da ake fuskantar yanayi daban-daban. Sun ɗora alhakin hakan akan yanayi na sauyin yanayi da kuma kasantuwar tsananin buƙata wadda ta ratayu kan al'ummar da suke rayuwa a mabambantan wurare, wanda hakan tsananin lodi ko abubuwan buƙata wanda mutane suke amfani da shi a cikin gidajensu, suka alakanta hakan da shi ne ya jazo ko musabbabin dalilin da yasa ake fuskantar karamcin wutar lantarki. Kamar yadda hukumar lahiya ta ƙasar ma ta bayyana cewa yana da kyau duk wani makwabci ya ringa leƙa gidan makwabcin shi domin tabbatar da cewa yana nan raye. Wato a wannan lokaci komai zai iya faruwa da kowa a cikin ƙasar. Ina muku magana ne akan abin da ke faruwa a babban birnin ƙasar wato Paris. Wasu ƙananan garuruwa wanda suke cikin dazuzzuka ko yankin karkara ba a ma maganar su. Maganar gaskiya, matsala ko ibtila'i shine babban abin da ake alakantawa da ƙasar Faransa a halin yanzu. Wasu ma sun ce alƙulojin Nijar ce ta kama ƙasar a wannan lokaci ko kuma da tsakiyar rani. Idan muka dawo batu na gaskiya, akwai abubuwa da dama wanda ƙasar take ɓoye ma duniya ba ta so a fahimta. Tun lokaci da dama da suka gabata, ƙasar ta fara fuskantar yanayi na ƙaramtar wutar lantarki. Wato za mu iya cewa rumbun ajiyarta wanda ta killace tarin uranium ɗin da take tafiyar da ma'aikatu na cikin gida da sansanin wutar lantarkinta sun fara ja baya, wanda hakan ya sanya ƙasar ba ta da kuɗaɗe wanda za ta iya shiga kasuwar duniya ta sayo. Wato kowane lokaci tana tsaman tsammani kan cewa za ta iya samun wata dama wadda za ta ba ta damar ci gaba da amfani ko samun shi kamar yadda take samun shi a shekarun da suka gabata. Wato samsam manyan cibiyoyin wutar lantarkin ta daman kaso 90 cikin 100 wutar ƙasar ana amfani da uranium ɗin ƙasashen ƙetare ko kuma mu ce ƙasar Nijar kai tsaye wajen tafiyar da su. An waye gari sama da shekaru 2, kusan sama da shekaru 2, shekaru 3 saura kaɗan, ƙasar bata samu wani uranium ba ko da kaɗan wanda ya fito daga wasu ƙasashe. Hakan ya tilasta mata ci daga cikin rumbun ajiyarta wanda a halin yanzu komai ya ƙare. Wato ta lamushe komai da komai. Hakan ya sanya a halin yanzu wasu da dama daga cikin sansanoninta na samar da wutar lantarki, wato nukiliyar ɗinta, a halin yanzu sun tai hutu. Amma dai yanda suka bayyana sun ce tsananin zafi da kuma buƙatuwa ta yau da kullum hakan ya sanya ake ajiye ko dakatar da tafiyar da wasu sansani na wutar lantarki ko kuma nukiliyar, wanda shine dalilin da ya sanya ake fuskantar karamcin wutar lantarki a wasu sassa daban-daban na cikin ƙasar. Wato ta kowace ƙofa ƙasar tana iya ƙoƙarinta domin ta ga ta layince ma duniya akan gaskiyar abin da ke faruwa a cikin gida. Amma da ke duniyar réseaux sociaux a halin yanzu babu abin da ake ɓoye mishi. Wasu 'yan ƙasar sun bayyana cewa sama da awa 48 rabansu daga siga hasken wuta, kuma sun rataye rayuwarsu ga baki ɗaya akan gudanar da ita akan batu na wutar lantarki. Kama daga injin girki, injina na sanyaya gida da kuma ababe na tafiyar da rayuwarsu, wasu ma kai har motocin hawansu da baburansu duk suna amfani da wutar lantarki ne. Amma an waye gari kan cewa wutar lantarki sama da awa 48, wato kwana 2, ba su ganta ko da kaɗan ba. Sun ce da yunwa suka wuni, wasu ma sun ce suna laliban ababen da ake zubawa a cikin shara domin wannan ce kaɗai damar da ta rage musu domin su rayu.
Yawancin rayuwar da ake gudanar da ita a ƙasashen Turai rayuwa ce ta ƙarya da ƙyale-ƙyale, wanda ana ganin cewa an mallaki komai, an samu komai, babu wani abu wanda za a sake nema a rasa. Hakan ya sanya suke ganin cewa za su iya amfani da kowace irin damar su wajen yin abin da suke so a kowane lokaci. Idan muka diba batu kuma, 'yan ƙasar suna bayyana hakan a matsayin cewa su sun kasa fahimtar dalilai da kuma abubuwan da ya sanya gwamnatin ta kasa hutawa ta yi cikakken bayani. Sai wato taɓo can ko tsokaro can take musu, ta kasa hutawa ta bayyana musu gaskiyar batu da kuma abin da yake faruwa a cikin ƙasar. Wanda wasu daga cikin tsohin firaministoci na cikin ƙasar ma sun bayyana rashin gamsuwarsu akan al'amari. Sun ce dole ne a hoto a yi gaskiya kuma a bayyana ma duniya komai da komai, ko kuma a ma 'yan ƙasa cikakken jawabi wanda zai gamsar da su. Wato su kansu shugabanni ko hukumomi da ma masana harkokin cikin gida na ƙasar sun fahimci cewa abubuwan da ake bayyana ma duniya daban da abubuwan da yake na gaske. Wato duk da cewa wasu kafofin yada labarai ko wasu jaridu na ƙasar sun bayyana cewa tun sama da watanni 4 zuwa 5 kaso 15 cikin 30 na wutar lantarkin ƙasar Faransa, wato kaso 15 cikin 30 na wutar lantarkin ƙasar Faransa a wasu manyan sansanoni tuntuni suka rasa su, amma ana amfani da batu na gyara ko kuma ana batu da wasu kalmomi lokaci bayan lokaci domin karkata ko kuma jan hankalin al'umma. Al'ummar da suke rayuwa a yankunan kan ce musu ana gudanar da wasu manyan gyare-gyare ne, wanda hakan ya sanya suke ci gaba da yin uzuri a ba su wuta na rabin awa, ɗauki na rabin awa. Abubuwan da muka saba gani a wasu ƙananan ƙasashe a yankin Afirka a da shine ƙasar take a halin yanzu. Wato tana kasafta wutarta ne unguwanni-unguwanni a lokacin da suka gabata kafin ma mu kasance cikin yanayin tsananin zafi kenan, wanda a halin yanzu al'umma ko mutanen da suke rayuwa a cikin ƙasar ba su iya jure rashin wutar lantarki na sama da awa 2 in dai har za a so a gudanar da rayuwa cikin yanayi na salama. Kuma ta kasance ana rasa ta na sama da awa 48, babban abin da ba a taɓa tsammani ko a mafarki ba ƙasar za ta iya fuskanta. Idan ban mance ba, a shekarar 2019 ƙasar Faransa ko kuma birnin Paris sai dai samu kyauta na babban birni wanda baya fuskantar karamcin wutar lantarki a duk duniya gabaki ɗaya, wanda a halin yanzu kuma ya dawo daga cikin manyan birane wanda suke fuskantar manyan wato ƙananan, wato ya dawo daga cikin jerin ƙasashen da suke jerin ƙasashe ko biranen da suke fuskantar babban matsala na wutar lantarki, wanda a halin yanzu ya sauko daga matsayi na ɗaya, wanda ya wasu kusan shine birni daga cikin ƙasashen Turai na ƙarshen ƙarshe wanda yake fuskantar irin wannan matsalolin. Rayuwar ƙasar Faransa ta zo daidai da rayuwar wasu ƙasashen Afirka ko kuma wasu ƙasashen da ma ba a lissafawa da su akan batu na cigaba a halin yanzu. Babban aiki da alƙunutu da alhaki da kuma duk abubuwan da 'yan Nijar suke shine ya bayyana. Sama da mutum 1000 suka mutu sanadin fuskantar tsananin zafi da ƙaramcin wutar lantarki a cikin ƙasar ƙasa da kwana 3. Amma kun ga wasu kafofin yada labarai na ƙasashen Turai wanda suka wuto suka yi wannan bayani, ku bani amsa.